يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Asabar 11 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya yi daidai da 28 ga watan biyu miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, wadda yake daura da Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman. Kafin mu shiga cikin karatu, a jiya mun yi magana akan mi iya ƙoƙarinmu duk abin da zai jawo a la'ance mu, A tsine mana, kar mu aikata kuma kar mu kai kanmu gurin. Duk abin da zai jawo mana matsala ta a tsine mana, kar mu aikata kuma kar mu kai kanmu wajen. Bayan mun tashi daga karatu jiya, sai wani bawan Allah ya tambaye ni cewa wata irin la'anta ne idan Allah la'anci mutum za ta hau kan shi, wata irin la'anta ne da koda Allah la'ance shi ba za ta hau kan shi ba. Imam Abu Dawud ya fitar da hadisi wanda Albani ya ce hadisi ne hasan, ma'ana hadisi ne ingantacce, daga Abu Darda radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ƙal, lallai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innal abda, lallai bawa, iza la'ana shay'an, idan ya tsine ma wani abu, sa'idatin la'anatu ila sama'i, kana tsine ma abun, wannan la'antan da kai, annabi ya ce karon fari la'antan za ta yi sama ne. Annabi ya ce fatugulaku abwabu sama'i dunaha, sai a kulle mata ƙofofin sama gaba ɗaya, ba za ta samu daman shiga ba. Summa tahbidu ilal ardi, sa'annan sai ita la'antan ta sauko ban ƙasa. Fatugulaku abwabu sama, fatugulaku abwabuha dunaha, ita ma sai a kulle mata ƙofofin ƙasa gaba ɗaya. Summa ta'khudhu yaminan wa shimalan, sai la'antan ta yi dama ta yi hagu, ta yi dama ta yi hagu, in ba ta samu mafaka ba, raja'at ila allazi lu'ina, sai ta dawo kan wanda aka tsine masa. In ta yi dama ta yi sama ba mafaka, ta yi wo ƙasa babu, dama da hagu babu, sai ta sauko ƙasa, ai sai ta koma kan wanda aka tsine masa. Fa in kana lizalika ahalan, annabi yake idan ya dace da tsinuwan, wa illa, in kuma bai dace da tsinuwan ba wanda aka tsine masa, raja'at ila qa'iliha, sai tsinuwan ta koma kan wanda yayi tsinuwan. Idan mun fahimci wannan hadisin, ashe idan mutum ya tsine ma wani, mutum ne, dabba ne, abun hawa ne, wani kadara ne, la'antar sama take yi, ba za ta samu mafaka ba, sai ta yi ƙasa, ba mashiga, ta yi dama da hagu babu, sai ta je kan abin da aka tsine masa. Idan abin ya cancanci a tsine masa, sai ta hau kan shi. Kaga ko idan ta hau kai, ko da wani ya zo ya mallake shi daga baya, wannan la'antan da ta yi tasiri a kai, shi ma dai cutu. In kuma abin bai cancanci la'antan ba, kai tsaye sai la'antan ta dawo kan wanda ya yi la'antan. Idan muka lura da wannan hadisin, ashe idan mutum bai cancanci a tsine masa ba, sai aka tsine masa, wannan la'antan ba za ta masa illar komai ba. Dabbarka ba ta cancanci ka tsine mata ba, sai ka tsine mata, la'antar ba za ta hau kan dabbar ba. Kadaranka bai cancanci tsinuwa ba, sai ka tsine masa, la'antan ba za ta hau kan abun ba. Misali, iyaye ne suka sa ɗansu ya muyi wani abu, wannan abin da iyayen suke so ya yi ya saba ma Allah da manzonsa, kuma suka ce masa idan bai yi ba da su tsine masa, sai ya ƙi, sai suka tsine masa. To wannan la'antan fa ƙarshe da ta dawo kansu ne, domin shi bai cancanci a tsine masa ba.
Mace ce ta aurar da ‘yarta a gidan miji, ta kira ‘yar ta ce, "Kin ga na mallake babanku ya gagara ƙara aure, ke ma haka nake so ki zauna a gidan mijinki. Muna da wani malami dan ɗora ki a saiti." ‘Yar ta ce, "A'a mama, zuwa wajen boka haramun ne." Ta ce, "Sai kin je." Ta ce, "Mama, ni kan baran je ba." Uwan ta ji haushi, ta yi fushi, ta tsine mata. Wannan tsinuwan ba zai hau kan ‘yar ba, sai dai ya dawo kan uwar. Wallahi malamai suka ce wannan hadisin abun ban tsoro ne dangane da tsinuwa. Karka yadda ka tsine ma abun da bai cancanci a tsine masa ba, domin in ka tsine masa, ƙarshe in bai cancanta ba, abun zai dawo kanka ne, la'antar kai wanda kai la'ana ɗin. Don haka ko uwa ta ɗauko magani ta ba ma ‘yar ta ce, "Ki rinƙa sanya wa mijinki a cikin abinci domin ki mallake shi." ‘Yar ta ƙi ta yi biyayya, uwan ta tsine mata. Kun ga wannan ma duka tsinuwan ba zai hau kan ‘yar ba. Da haka akwai iyayen da ɗansu abin da ya bai taka kara ya karya ba, bai cancanci la'ana ba, kawai kaga uba ya kama tsine masa yana la'antar shi. Yana da kyau mu yi ƙoƙari mu kiyaye. In da ka yi la'anta, ka zauna ka auna ka gani, abin nan da da ka tsinewa ya cancanci a tsine masa? In ba bai cancanta ba, Annabi ya ce ƙarshe la'antan kanka zai dawo. Na biyu, idan mutum ya aikata aikin da ya cancanci a tsine masa, sai aka tsine masa, to wannan la'antan za ta iya hawa kan shi. Kamar hadisin da Annabi ya ce, "La'anallahu man la'ana walidayhi." Allah ya tsine ma wanda ya saba ma iyayensa ko wanda ya la'anci iyayensa. Su hadisin "La'anallahu man amila amala qaumi Ludin", Allah ya tsine ma wanda ya aikata irin aikin mutanen Annabi Ludu, shine luwaɗi kenan ko? Su hadisin "La'anallahu man awa muhdisan", Allah ya tsine ma wanda ya taimaka wa mai barna. Mai barna ne sai ka taimake shi akan ta'addancinsa ko akan barnansa, ko an kama shi an kai shi prison, ka je ka biya kuɗi ka fito da shi, Allah ya tsine maka. Allah ya tsine ma wanda ya taimaka wa mai barna. A ƙarƙashin nan malamai suka ce ko sana'a kake a kasuwa, kana sai da adduna da wuƙaƙe, idan ka ga gayu sun zo gare ka saya, bai halatta ka sayar musu ba. Ka san ba saran gona za su je da shi ba, musamman a ce a gaban siyasa ne, ka dai san da a yi wani ta'addancin ne da shi, to kai mai sayarwan bai halatta ka sayar musu ba. Kai ne kana sayar da MP3 ko MP kaza, MP kaza da ake saka masa memory yana ƙara, sai ga wani ya zo saya, da ka lura da yanayinsa kawai ka san ɗan duniya ne, da aji a sha kiɗa ne, bai halatta ka sayar masa da wannan abun ba. Duk abin da za ka yi ka taimaki mai ɓarna haramun ne. Gidan haya kake da shi, wacce karuwa ce tana ɗebo daduro, mazaje suna zuwa gare ta, kuma ka ɗauki hayan ɗaki ka bata, duk ɓarnan da aka yi a ɗakin kana da kaso na zunubi. La'anallahu man awa muhdisan. Kaga wanda ya aikata wannan, in aka tsine masa, ya cancanci la'antan ko bai cancanta ba? Ya cancanta, dan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Irin su hadisin "La'anallahu man gayyara manaral ard", Allah ya tsine ma wanda ya canja iyakan fili. Ga iya bikom ɗina ga naka, kai kuma saboda tsaban zalama sai ka tsallake naka bikom ɗin ka shigo cikin nawa, Allah ya tsine maka. Kaga yanzu kuma wannan ya zama ruwan dare. Kai wani shi ba ma ɗan taku ɗaya dai ƙara ba, wani shi ya ci filin marayu 100 by 100 ne ma, wani shi ya ci filin marayu 50 by 50, wani shi ya ga filinka ne shi ma ya je ya yi takaddu, kuka je kuka buga rikici, Ya fi ka ƙarfin ɗaukar lauyoyi, ya fi ka kaza, ya fi ka kaza. Ka ce masa Allah ya isa, za mu haɗu a gaban mai duka. Idan a nan ka fi ƙarfi na, wallahi baka fi ƙarfin Allah ba. Kawai ka gaya masa, kawai ka ji tsoron Allah, wannan filin ba naka ba ne, nawa ne. In kuma kana gani naka ne, zan bar maka, amma Allah ya isa, za mu haɗu a gaban Allah. Kuma ya ka tunatar da shi hadisi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wadda ya zalunci, ya ƙwaci filin wani ta hanyar zalunci daidai da taku ɗaya, Annabi ya ce za a nannaɗo masa tun daga ƙasa ta bakwai a ɗora masa a kan shi. Don Allah, taku ɗaya na ƙasa na fili, ya za ka iya ɗauka tun daga ƙasa na bakwai? Balle fili 50 by 50, 100 by 100 ma, wani ma 200 by 100 ya ci na mutane, kuma yana gani ya zauna lafiya. Wani dillalin ma fili ɗaya ya sayarwa mutane uku, huɗu, biyar, ya yi ta haɗa ku rikici. La'anallahu man gayyara manaral ard. Wannan hadisin Abdullahi bin Zaid ne ya faɗa cewa wata rana sun samu rikici ne da wata mata. Ta zo ta ce filinsa ya shiga cikin filinta, don haka ta shata wani ɓangare cikin filinsa ta ce nata ne. Ya ce makhalifan zamaninsu, ba zan yi faɗa da ita ba, na bar mata filin ta riƙe, amma ya Allah, ina roƙonka, kafin matan nan ta mutu, Allah ka jarrabe ta da makanta, Allah ka jarrabe ta ta mutu kabarinta ya zanto a cikin gidanta. Ya mata mummunan addu'a. Ta ji tsoron addu'an da wannan sahabi ya mata, bata ji ba, ya bar mata fili. Bayan ɗan wani lokaci sai aka yi mamakon ruwan sama, sai ya zo ya tona gurin, sai ga bikom ɗinta ya bayyana, ga na Abdullahi bin Zaid ya bayyana a fili. Sai ya tabbata cewa shi bai shiga filinta ba, amma ya ce ta haɗa duka ya bar mata, da su haɗa a gaban Allah. Wallahi marwaicin hadisin ya ce wannan addu'an sahabin sai ya kama wannan matan. Ya ce wallahi na ganta ta makance, ko ɗan jagora ba ta da shi, in tana tafiya a garin Madina, a garin su kai, tana bin jikin katanga ne. Ya ce ana nan wata rana tana tafiya a cikin gidanta, ta fada cikin rijiyan cikin gidanta, na rijiyan shi ne ya zama kabarinta. Kuma kafin ta mutu sanda ta yi ta cewa addu'an wannan sahabi ya kama ni, addu'an wannan sahabi ya kama ni. Yanzu wani dai iya cutan wani fili, wallahi tallahi ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ka rinka shiga bala'i kenan. Duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, wallahi shi ma bai isa yi bacci ba. Amma wasu su gani suke idan na cuce ka kaman ta sha, idan ta sha a nan ba ta sha a can gaban Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah ya kare mu. Irin su hadisin la'anallahu Yahuda wan nasara, Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasara, ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid, sun riki kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Annabi ya ce ku kar ku riki kabari na a matsayin masallaci. Irin su hadisin la'anallahu sariqu, Allah ya tsine wa ɓarawo, sai mutum ya zama ɓarawo, kace Allah ya tsine wa mai hali irin naka. In aka tsine ma ɓarawo ya zo ya maka sata, kace Allah ya tsine ma wannan ɓarawon, wannan tsinuwan da ta iya hawa kansa domin ya yi abin da ya jawo ma kansa tsinuwa. Irin su hadisin Allah ya tsine wa mai cin riba da mai karɓa da mai bayarwa da mai karɓa ko da mai rubutawa da kuma shaidu guda biyu, Annabi ya ce dukansu daidai wa daida suke. Irin su hadisin da manzan Allah ya ce la'ana rasul sallama almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya tsine wa maza 'yan daudu, maza masu kamanceceniya da mata, da mata masu kamanceceniya da maza. Da ka ga wani shi ya mai da kansa kamar ɗan daudu ne, wai shi ganin hakan shine burgewa. In ka tsine masa, ya yi aikin da Annabi ya tsine ma irin masu aikata wannan aikin. Irin su hadisin la'anallahu man zabaha li ghairi llahi, Allah ya tsine ma wanda ya yanka domin wani Allah. Boka ne ya ce mara lafiyanku ba zai warke ba sai an samu jan taure mai sufa kaza, in an zo yankawa a kira sunan manya-manyan aljanun nan, ya masga ya ilu ko ya shamsa ya ilu ko ya kaza kaza, kafin a yanka dabba. In kuka aiwatar da abin da na muku umarni, mara lafiyanku zai warke. Sai kuka zo ka bi umarninsa kuka yanka. La'anallahu man zabaha li ghairi llahi. Allah ya tsine ma wanda ya yanka domin wani Allah. Irin su hadisin la'anallahu alwasila wal mustawsila. Allah ya tsine wa mace mai sana'an ƙarin gashi, wal mustawsila, da wacce ta je a ƙara mata gashi. Mai sana'ar attachment, Allah ya tsine mata. Wacce ta je a mata, Allah ya tsine mata. Wasu malamai suka ce dai shiga cikin la'anta hatta mai sayarwa a shago. Abun bakin ciki da aka samu musulmanmu a shago suna sai da gashin kanti attachment, haramun ne. Zai shiga cikin wannan walwashima wal mustawshima. Manzo Allah ya tsine wa mai yin tatu da wacce ta je a yi mata tatun ko da wadda ya je a yi masa tatu. Da ka ga irin erectile ɗin nan, da ga jikinsu an zana kunkuru an caccaka, in ya bushe ya warke ya ɗaye, sai ka ga hoton kunkuru ya fito, shine tatu. Haramun ne a musulunci. Allah ya tsine wa mai yi, Allah ya tsine ma wadda ya je a yi masa. Wal mutamannisat, Allah ya tsine wa mata masu aske gashin giransu su feke shi ya dawo kaman wata sabon tsayuwa. Wal mutafallijat, Allah ya tsine wa wal mutafallijat, Allah ya tsine wa mata masu yin wushirya na ƙarya. Baki da wushirya ki ce dole sai kin yi wushirya. Allah ya tsine wa masu yin wushirya na ƙarya. Da sauran hadisai masu tarin yawa, irin su hadisin auren kisan wuta ko wane ya saki matansa saki uku babu halin kome, sai wane ya ce da Allah zo ka aure ta, kar ku wuce sati ɗaya ko biyu ka sako min ita, zan biya ma sadaki da komai. Allah ya tsine wa mai halattawan da wadda ake halatta masa. Kaga idan mutum ya aikata ɗaya daga cikin ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mai aikata irin wannan, ko Allah ya tsine wa mai aikata irin wannan, kaga in aka la'ance shi, wannan la'antan da ta samu wajen zama ko ba za ta samu ba? Da ta samu. Da haka ashe mu iya ƙoƙarin mu, duk abin da aka ce an tsine wa mai yi, to mu iya ƙoƙari kar mu aikata wannan abu. Amma malamai suna tattauna wata matsala game da la'ana na ta'ayini, ka kira sunan wane, kamar ka ce Donald Trump Allah ya tsine maka, ko Donald Trump Allah ya la'ance ka, ko Putin na Rasha Allah ya tsine maka. Menene hukuncin wannan a shari'a? Ka kira sunan mutum ka tsine masa. Manzo Allah sallama yayi wata guda yana alqunut, yana kiran sunan wasu manyan kafirai da suka cutar da musulunci da musulmai, yana tsine musu. Allah ya saukar masa da laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun. Al'amarin ba a hannunka yake ba. Al'amarin ba a hannunka yake ba. In Allah ya ga dama ya karɓa tubansu, in Allah ya ga dama kuma zai musu azaba. Kuma cikin waɗanda annabin ke kiran sunansu yana la'anta, an wayi gari wasu da dama daga cikinsu sun shiga musulunci, kuma sun ba da gudumawa mai tarin yawa wa musulunci. Don haka malamai suka ce ka kira sunan mutum ka ayyana shi, wane Allah ya tsine masa, a'a. Amma kaga wane yayi irin aikin da aka tsine wa mai yin aikin, ya halatta ka ce masa wane irin aikin da kake yin nan fa Allah ya tsine wa mai irin aikata wannan aikin. Misali, irin hadisin da annabi yake magana na qasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun il'anuhunna fa innahunna mal'unatin, ko mata da suke fitowa tsirara tsirara.
Annabi ya ce in kun gansu ku tsine musu, domin su ɗin tsinannu ne. Wata da ka samu daga gidan iyayenta da ta yi shiga na fitsara har ta je inda da ta je ta dawo, gayu masu kallanta su ji daɗi su kalla, bayin Allah na ƙwarai masu kallanta ta tayar musu da hankali su tsine mata, su ma su yi tsinuwa. Wala Allah ba ta san daga gida zuwa inda za ta je ta dawo la'anta no ta haɗu da shi a hanya ba. Duk abin da zai jawo a tsine mana, mu iya ƙoƙari kar mu kai kanmu gurin, mu iya ƙoƙari kar mu aikata irin wannan aikin. Ibn al-Arabi a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an ya ce fa ammal asi al-mu'ayyin, mai aikata aikin sabo ayyananne, ya ce baya halatta a tsine masa shi kadai bittifaqi na malamai gaba ɗaya. Dan haka dai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata rana an zo da wani mutum ya sha giya, aka yi masa bulala. Wata rana ma aka sake kawo shi ya sha giya, aka sake yi masa bulala. Sahabbai suka yi ta maganganu a kan shi, wasu ma suka tsine masa, suka ce wani irin mutum ne wannan, ana ta kawo shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ana masa bulala akan shan giya ba zai daina ba. Sai Annabi ya ce la takunu a awanan lishaitani ala akhikum, kar ku zanto masu taimakon shedan akan dan uwanku, kar ku tsine masa, ku masa addu'a na fatan Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi. Don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce la'antan mutum wane shi kaɗai ya halatta ka la'anci masu laifi gama gari, amma ka kira sunan wane shi kaɗai ka tsine masa, ko da ya aikata aikin tsinuwan bai kamata ba. Malamai sun yi ittifaki akan wannan. Amma ya halatta ka yi la'anta a taro, Allah ya tsine ma Yahudawa, Allah ya tsine ma Nasara, Allah ya tsine wa masu cutar da musulunci da musulmai, amma ka kira sunansu ɗaiɗaiku kana tsine musu, suka ce wannan kan bai kamata ba. Haka kuma malamai suka ce wannan la'antan ya shafi hatta dabbobi, na hadisin da muka karanta jiya na dattijo wanda ta tsine ma raƙumanta, Annabi ya ce khuzu ma alaiha wa da'uha, ku ɗauki kayan da ke kan raƙuman, ku sake raƙuman ta yi tafiyar ta, fa innaha mal'unatun, domin ita wannan dabba tsinanniya ce. Dai shiga cikin wannan kuma malamai suka ce baya halatta ka zagi iska. Ƙila an yi iska mai ƙarfi ya ɗage ma kwanan gida, wai ka tsine ma iska ya ɗage ma kwanan gida, ko ya karya maka amfanin gona, ka je ka ga iska ta yi kace-kace da gonarka, kaga ai mutum da ya ji babu daɗi. Ko kuma ka yi shanya, iska ya zo ya ɗauke, kuma an nema a anguwa gaba ɗaya an rasa wannan shanya, kar ka la'anci wannan iskar. Hadisi ya inganta daga Abdullahi ɗan Abbas ya ce lallai wani mutum mayafinsa iska ya ɗauke, kuma aka nemi mayafin nan aka rasa, sai ya tsine ma iska. Sai Annabi ya ce la tal'anaha, kar ka tsine mata, fa innaha ma'amuratun, domin ita mai bin umarni ce, umarni aka yi mata a duk abin da kaga ta aikata, umarni aka yi mata, abin da kaga ta aikata umarni ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Bari mu bar shi haka. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, a jiya muna dai kan aya ta ƙarshe, inna Allaha indahu ilmu sa'a aramma. Wa alaikum salam. Gaskiya wannan gaskiya ne. Muna jan hankalin matasanmu. Da aka ji matashi ya ce abu kaza in ba haka ba Allah ya tsine mu, kuskure ne wallahi. Tsinuwan nan mu cire ta daga bakunanmu. Ko ka tsine ma ɗan uwanka, ko ka ce abu kaza ɗin nan in ba haka ba Allah ya tsine mu, wallahi tallahi ka daina.
Tsinuwa bala'i ne idan ta sauka akan mutum. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu gyara. Allah rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Ubangiji ta'ala ya ce, Inna Allaha, lallai Allah, indahu ilmu sa'a, a wajensa ne ilimin tashin alkiyama yake, yaushe ne za a yi, ranar kaza a daidai lokaci kaza da Allah ya tsara, shi kaɗai ya sani. Wa yunazzilul ghaib, Allah shi ke saukar da ruwan sama, wa ya'lamu ma fil arham, shi ke da cikakkiyar masaniya dangane da abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadari nafsun ma za taksibu gadan, babu wata ran da ta san me za ta aikata gobe. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata ran da ta san a wani ƙasa za ta mutu. Inna Allaha alimun khabir, lallai Allah masani ne kuma mai ba da labari ne dangane da abin da mutane suke aikatawa. A jiya mun fara bayani akan manya-manya da ƙaye akan ƙananan alamomi na tashin alƙiyama. Muka ce na farko shine turo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na biyu rasuwarsa, na uku buɗe masallacin Baitul Maqdis wadda Sayyidina Umar yayi, na huɗu bayyanan fitina iri-iri a wuri daban-daban, na biyar yaɗuwan zinace-zinace a tsakanin al'umma, ina ji a kansa muka tsaya. Na shida yaɗuwar mu'amala da dukiya ta riba, yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama, wadda an waye gari yanzu Larabawa suna kiran riba da suna fa'ida. Eh, fa'ida ne. Allah ya kare mu daga riya. Akwai wanda zai ɗauki maɗuɗin kuɗi ya sa a fixed deposit account ko in ya ɗan ɗauki lokaci kaza suka ga ya samu kuɗi maɗuɗu. Akwai da zaka ga shi dukiyan al'umma da a bashi, i basu ba zai basu ba, dai je ya saka ne a irin wannan account ɗin wanda ɗan wani lokaci riba ya hau kai maɗuɗu, sai ya ɗauko dukiyarsu i basu, wannan riban kuma sai ya ci. Shi kuma a ganinsa ya yi hikima, ya ci mene halal, wallahi tallahi haramun ne. Yaɗuwan cin riba tsakanin al'umma. Akwai hadisi mai ban tsoro cikin Bukhari a Kitabu Ta'abir, littafin fassara na mafarkayya, wadda Annabi sallama ya kasance idan ya kammala askar ɗinsa bayan asubahi yakan juyo ya tambayi sahabbai, cikin ku jiya akwai wanda ya yi wani mafarki? In akwai sai ka faɗa, sai Annabi ya fassara maka mafarkin. Kamar yadda a zamaninsa shi ya shahara da fassarar mafarki, mai bi masa sai Sayyidina Abubakar Siddiq. In kuka lura da fassarar mafarki irin nasu ya bambanta da masu fassarar mafarki irin namu a yanzu. Akwai littattafai na fassarar mafarkaiya da zaka je ka saya a kasuwa. Shi akasin haka ne, in kai mafarkin abu mai kyau to wai mummuna ne, in kai mafarkin mummuna kuma alama ne na mai kyau. Wai in kai mafarki ka ganka a cikin sakawai alama ne na zaka yi arziki. In kai mafarki ka ganka cikin kuɗi alama ne wai talauci yana mene tafi. A'a, Annabi kuma ya ce ar-ru'ya as-salihah min Allah, kyakkyawan mafarki daga waye? Daga Allah ne. Mummunan mafarki kuma daga shedan ne. Annabi ya ce in kai kyakkyawan mafarki kar ka labarta ma kowa sai wa masoyinka, domin shi ya taya ka da addu'a Allah ya tabbatar da wannan abu. Wala Allah maƙiyinka kai kyakkyawan mafarki ka zama wane, ai zai kasa bacci ne.
Zai yi ta addu'o'i, ya Allah, abin da wanan nan ya gani kar ka tabbatar da shi. Sai annabi ya ba mu magani. Ashe ba mu kowa za mu ba da labarin mafarki ba. Kuma ka yi mafarki wani musiba ya samu wani, ko wane ya rasu, har an yi sallah an kai shi makabarta kun binne an dawo sai ka farka. Ya halatta gaje ka ce wane ga mafarkin da ne a kanka? A in kai mummunan mafarki, ka nemi tsarin Allah daga abin da gani, ka yi tofi a ɓangaren ka na hagu na so uku. Annabi ya ce sai ka juya daga ɓangaren da kake ka koma ɗaya ɓangare na kwanciya. To sahabbai, akwai lokacin da ummuna Aisha ta yi mafarki, ta ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, na yi mafarki taurari guda uku sun faɗa ɗakina. Sai manzon Allah ya ce ki samu babanki ya fassara miki mafarkin. Da ta samu babanta, sai babanta ya ce dan fassara miki amma sai nan gaba. Da manzon Allah ya rasu aka binne shi a ɗakinta, sai ya ce mata to kin ga tauraro guda ɗaya, biyun suna tafi ko? Bayan shekara 2 babanta ya rasu aka binne shi, tace sai ta yi fatan ta zanto ita ce tauraruwa ta nawa? Ta uku. Sayyidina Umar ya zo yana jan sallah, sai Bakibɗe Fairuz ko Abu Lu'lu'ul Majus ya zo ya cakka masa takwabi a cikinsa ko? Da ya cakka ya murɗa ya jawo, sanda ta fito da hanjin Sayyidina Umar. Ya faɗi ya suma. In ya farfaɗo maganar Sayyidina Umar, hal sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Domin ya san yana jan sallar asubahi ne wannan jarabawa ta mene ta same shi. An kawo shi gida, ya ce a je a roƙi ummuna Aisha in ya rasu ta ba da dama a binne shi a inda a gefen kabarin Sayyidina Abubakar. Ta ce gaskiya da ita taso nata ne gurin, amma in ya riga ta rasuwa a binne shi. Sai ji daɗi, ya ce bayan na rasu ma kar tsammanin girma na ne ta ga ina raye ya sa ta amince ba har cikin ranta ba. Bayan na rasu kafin ku kai gawa ta ku sake neman izininta, in ta ƙi ku kai ni makabartan baƙi. Aka je aka nemi izini, ta ce ita ta amince. Kaga aka zo aka binne shi, kan taurari guda nawa? Ukun sun tabbata ina a ɗakin ta ko? Kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari da ya zo sharhi akan hadisin da wata rana manzo Allah ya shiga wata gona, ya sanya Abu Musa al-Ash'ari shine mai gadin gonan, ya ce kar ka bar wani ya shigo sai ka nemi izini. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ina zaune da manzo Allah ya shiga cikin gonan, sai ya zauna a bakin rijiya, ya zura kafafunsa a cikin rijiyan. Haka ya zauna bakin rijiyan amma kafafunsa suna cikin rijiyan. Ya ce an jima kaɗan sai ga Sayyidina Abubakar ya zo yana tambaya ina manzon Allah yake, na ce yana cike. Ce to ka je ka nema min izini. Ya ce ya Rasulallahi, ga Sayyidina Abubakar ya zo yana neman izinin ya shigo. Annabi ya ce ka masa izini ya shigo kuma ka masa albishir da aljanna. Allahu akbar, yan gata ke. Sayyidina Abubakar da ya shigo, yadda ya ga annabi ya yi, ya zura kafafunsa cikin rijiya, shi ma ya zura ya zauna bakin rijiya. Can an jima sai ga Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya yi sallama, Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya sanar, annabi ya ce ka ce masa ya shigo, shi ma ka masa albishir da aljanna. Da ya shigo shi ma ya zo ya zura kafafunsa a bakin rijiya irin yadda Sayyidina Abubakar ya yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Can an jima sai ga Sayyidina Usman da ya zo ya yi sallama, aka nemi izini, annabi ya ce ka masa izini ya shigo kuma ka masa albishir da aljanna, amma zai haɗu da jarrabawa. Sayyidina Usman ya shigo, sai ya so shi ma da ya zauna ya zura ƙafafunsa a bakin rijiyan, amma ya ga wajen ya cika, sai ya koma gefe shi ya zauna. Ibn Hajar ya ce to wannan alama ne da ke nuna ukun kabarinsu guri guda ne, na hudun kuma kabarinsa daban. Da kabarin Sayyidina Usmanu har yau ka je makabartan Baki ai yana nan, shi baya tare da su, shi daban aka yi mene nashi. To manzo Allah sallama sai ya ce masahabbai wata rana su gaba ɗaya ba su yi mafarki ba, ya ce to ni na yi mafarki. Atani atiyan, waɗansu mutane guda biyu sun zo mun suka ce in tashi mu tafi. Mala'ika Jibrilu ne da Mika'il, kuma mafarkin annabawa wahayi ne. Suka ɗauke shi, dogon hadisi ne. Cikin hadisin annabi ya ce suka tafi da ni har wani waje, na ga wani mutum a cikin wani ƙorama yana iyo, ya yi wanka, ya yi wanka, amma ruwan ruwan jini ne.
Idan ya sha jini, ya sha jini da hamami da warin jini ya dame shi, sai ya yi burin ya fita. Annabi ya ce sai na ga wani mutum kuma a gefe a zaune da duwatsu mai tarin yawa a gabansa. Duk dutsen da ya ɗauka ya jifi mutumin nan, sai na ga ya buɗe bakinsa ya haɗiye dutsen. In ya gaji da haɗiyan duwatsu, sai ya gwammaci kiɗa da karatu ya koma ruwan ya ci gaba da iyo. In ya gaji da iyo, hamamin jini ya dame shi, sai ya buƙaci fitowa. Wannan na wajen da duwatsu sai ya jefe shi. Manzan Allah hankalinsa ya tashi, ya tambaya, wannan laifin me yayi ake masa irin wannan azaba? Shi kuma wannan na wajen me yasa yake masa haka? Sai aka ce ma Annabi sallama, su ne irin masu cin riba a cikin al'ummarka, irin azabar da za su haɗu da shi kenan. Masu cin riba cikin al'ummarka, irin azabar da za su haɗu da shi kenan. Wallahi yanzu mutanenmu ba su ɗauki mu'amala da dukiya na riba akan wani abu ba. Kawai shi ya samu kuɗi kawai. Akawun ma dai je nemi akawun ne da dai sa wanda da a rinka kawo masa maɗuɗin kuɗi, wadda su suna ba da bashi da kuɗin ruwa, wadda suna ba ma kamfanin giya, suna ba ma dukkan wani aikin saɓon da za a yi bashi domin su kawo musu interest, kawai bukatansu kenan. Kai ma kuma a ciki a saka maka kasonka, kuma wai kana jiran ka samu aljanna. Wallahi tallahi mu'amala da dukiya ta riba haramun ne. Abu guda biyu ne Allah ya ce duk mai yin su in bai bari ba ya shirya yaƙi da shi. Wa isa iya yaƙi da Allah? A cikin riba Allah ya ce fa in lam taf'alu fa'azanu bi harbin min Allah wa rasuli. Masu mu'amala da dukiya ta riba in ba su daina ba su shirya yin yaƙi da Allah. Na biyu, bawan Allah salihi, mutumin kirki, waliyi. Kun san akwai waliyin gaskiya, akwai waliyan ƙarya ko? Akwai waliyai na shehunai, irin su wali mai gidan tururuwa. Wai ana bikin maukibi ne a Kano, da ya zo gidan wani tururuwa kawai malamin nan sai ya durƙusa a gurin ya rinka birgima yana ihu. Aka taru ana, malam me ya faru? Ya ce ai wannan gurin daidai nan kabarin wali wane ne, kuma ya ce ba mai gane kabarinsa sai wali ɗan uwansa. Kun ga a ranar shi ma sai ya naɗa kansa mene? Sai aka kama bautansa, ya zama wali mai gidan tururuwa. Amma Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Waliyan Allah ba tsoro a kansu, ba bakin ciki. Me sifan su? Allazina amanu wa kanu yattaquna. Su ne waɗanda suka yi imani kuma suka ji tsoron Allah, ba waliyan ƙarya ba. Inna shaidan yana da waliyansa da yawa. Waliyin Allah, masoyin Allah, kai gaba da shi, wallahi ka ɗebo ta da faɗi, ba za ka kai ga gaci ba. Man adali waliyan a hadisul qudusi, duk wanda ya gaba da masoyina, faqad azantuhu bil harbi, haƙiƙa na sanar da shi ya shirya yaƙi da ni. Da ka iya yaƙi da Allah? Ba za ka iya yaƙi da Allah ba. Da haka bayin Allah, duk dukiyar da take da alaƙa da riba mu nisance ta. Duk bashin da daka bayar da yake da alaƙa da riba mu nisance ta. Akwai wanda ya ce min akwai mai ba su bashi a garinsu, amma shi ƙa'ida shi ne 10% da ka ƙara masa. In ya baka 100,000 da ka dawo da 110,000. Riba ne, haramun ne. Duk kuɗin da ya baka, in miliyan 1 ya baka, da ka dawo masa da miliyan 1 ne da naira 100,000. Ya ce in kuma ya aminta da kai, ko sama da miliyan 5 kake so zai ɗauka ya baka. Shi sana'ansa kenan, ba da wannan bashin a dawo masa da ɗoriyan kuɗi. In na amfanin gona ne ma yana yi, zai baka buhu kaza, kai da ka dawo da buhu kaza ɗoriya akan abin da ya mene ya baka. Tambaya da iya zuwa a nan, ya za mu iya mu'amala da bankunanmu? Ƙila muna da bankunan da muke mu'amala da su, muna da kuɗinmu na ajiya, wadda kuma za ka ga duk wata za su ɗan yi maka alert na ga ribarka, ko ba haka ba ne?
Ga ɗan abin da ka samu ɗoriya a kai, kuma ya za ka yi da waɗannan kuɗaɗen? In ka ce ba za ka karɓa ba, da ka mayar musu bankin Yahudu, su da su ƙara ƙarfi. Kai ya za ka yi da shi? Abinda malaman musulunci suka ce shine mu'amala da bankuna a duniya ya kasu kashi uku ko? Akwai ƙasashen da musulmai su ne majority, wajibi ne a yi amfani da Islamic bank. Akwai ƙasashen da musulmai su ne minority, su ne 'yan kaɗan, kamar yanzu a America ko Ingila, ba da musulmanmu sosai a gurin ba. To amma sun isa su sa dokan cewa sai sun yi Islamic bank a gurin? Ba zai yi ba, ko ba za su iya mu'amala kuma ba tare da banki ba. Kaga su waɗannan suna da uzuri. Na uku, akwai ƙasashen da kuma 50-50 ake, yawan musulman da yawan kafiran. Wani ƙasan ma musulman sun ɗan ɗara, kamar ƙasar mu Najeriya, ai sun ɗara, ko ba haka ba? Yanzu misali, idan kana kallon talabijin na NTA, wadda ƙasashen waje suke ganin hoton Najeriya, da ga kaman anna sun fi yawa. Yawanci program na anna ya fi yawa, yawanci su ake nunawa, da ga kamar ma ba musulman aina a Najeriya ko? Ana haka aka zo aka yi zaɓe Muslim Muslim ko? Wuraren ibada suka ba da sanarwa kar a zaɓi kowa sai dai a zaɓi wane. An tattara an zaɓi wanan su arnan, ko ba haka ba ne? Mu kuma musulman mun ma raba ƙuri'a kashi uku ko? Wasu sun saka wa Muslim Muslim ticket, wasu sun saka ma Baba Atiku, wasu sun saka ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Amma duk da haka 'yar manuna ta nuna ko bata nuna ba? Wannan ya nuna musulmai su suka fi mene? Su suka fi yawa, su suka fi yawa. Amma duk da Muslim Muslim ticket ɗin da aka yi, mu al'umman musulman ba su amfana da abin yadda ya kamata ba. Yanzu mu mun yi tsammanin yadda aka sa subsidy a ibadan Jerusalem, haka za a sanya aikin haji. Tsammaninmu shine kuɗin aikin haji bai fiye dawo miliyan 4 ba, in ya yi yawa ya dawo miliyan 5, tunda su an saka musu, ko ba haka ba ne? Ko don mu ba mu da uwa a murhu, su suna da uwar gida wacce ita ce uwa a murhunsu. Kaga inda da ya adalci, ya kamata mu ma a ce subsidy da aka saka mana yana da mene? Yana da yawa. Kuma wallahi ka duba manyan mukamai a ƙasar nan, yawanci ba namu ba ne, nasu ne. Shi yasa su da kansu ma suka ce da ba su fahimci menene ma'anar Muslim Muslim ticket din bai sa suka daga mene hankalinsu. Amma dai ba a saran mumini a rami ɗaya sau nawa? So biyu. Kukan Kurciya jawabi ne. Ni dai don haka idan aka saka maka dukiya ta riba akan kuɗinka, banki ne suka saka maka wani interest, wannan dukiyan abin da malamai suka ce shine zaka ɗauka ne ka yi amfani da shi, amfanin da al'umma da yawa za su amfana. An ji? Ba kai ba za ka ci ba, ba za ka ba mu wani kyauta ba, ka yi amfani da shi inda al'umma za su amfana. Lokaci ya riga da ya ja, ina ganin za mu tsaya sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. Ni dai tsarin da na ɗauka manufan tafsiri shine a warware bayani filla-filla, ko ba haka ba ne? Ba damuwar mu a yi ta karanta ayoyin ba ko? Ai akwai masallatan da su duk shekara sai an yi sauka ko? Ana ba ni gishiri ne in baka mene? Shi mai jan bakin bai fahimci abun ba, shi mai fassarar shi ma bai fahimci abun ba, saƙon da Allah yake so a isar ba a mene ba? Ba shine gaggawar mu ba. Bukatar mu saƙon ya isa, a ɗauka a yi aiki da shi, ko aya 10 aka yi, wallahi falillahi alhamdu, kwalliya ta biya kuɗin mene? Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada, inda muka yi kurakurai Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Akwai tambaya ɗaya biyu. Alaikum salam. Alaikum salam. Eh.
Kuma wani abu yana ɗan ƙaruwa. Kuma wanda ba na musulunci ba, wani ma bai san interest ya shiga masa ba.
To, yanzu idan ka ɗauki kamar Jaiz Bank da kuma Taj Bank, suna da wani abu mudaraba. Daga Sunna TV wakilansu sukan ɗan yi jawabi. Suna da abin da ake ce masa mudaraba, shine hannun jari. Da a maka kasuwanci ne. Abin da aka samu akwai percentage naka, akwai percentage na banki. So su kuma insha Allah muna kyautata musu zato ba za su yarda a ɗauki wannan kuɗin a yi mu'amala ta haramun ba, sai dai a yi mu'amala na kasuwancin da musulunci ya halatta.
To wannan ya halatta a musulunci, in kuɗinka ya ƙaru ka ci. Halal ne, mudaraba ne, kasuwanci ne. Suka yi muku da kuɗin, aka juya, aka raba riban, aka baka gwargwadon percentage ɗinka. Wane ne yana so a yi masa abu kaza, wala Allah mashin yake so ko wata iri, ya ce fara mayya ko haiju, su tura wakilansu a je a tambaya nawa ne kuɗinta, aka ce naira 950,000. Suka ce to mu za mu baka a naira miliyan 1 misali. Wannan kuɗin da za a ɗauka a siyo mashin ɗin nan, kuɗin waɗanda suka bayar a musu menene? Kasuwanci ne. Kun ga wannan ribar da aka samu ita ne za a zo a rarraba ma duk mai hannun jari gwargwadon kasonka a ciki, gwargwadon ribar da za a mene? Za a baka. Wannan ya halatta, mudaraba ne, kasuwanci ne, kasuwanci ne. Amma su wancan babu hasara a nasu, ba ruwansu, banki ba ta hasara, ko ba haka ba ne? In ma matsala ya same ka, su babu ruwansu. Sannan kowa ma dai iya zuwa a bashi. Sannan su za su saka maka ka'ida, duk wata ga amount ɗin da suka ƙara maka a kai. Wala Allah a ce an baka naira miliyan 1, a ce duk wata naira 50,000. In wata 3 ne, da ka dawo musu da naira miliyan 1 da naira 150,000. Wani lokaci sai kaga idan biyan bashin ya yi jinkiri, sai kaga ya dawo da daidai da kuɗin da ka karɓa. Wala Allah ka karɓi miliyan 1, sai ga an waye gari kuɗinsu ya dawo miliyan 2. Akwai bawan Allah da ya rasu, kuɗin da ya karɓa 700,000 ne, amma shekarun da ɗan yawa. Da aka zo yanzu kuɗin ya fi miliyan 13. Su ba su ma sani ba, sanda aka je aka bincika. Kaga shi ya yi sakaci shekarun da yawa, don 700,000 da ai ba ƙaramin kuɗi ba ne, amma bai biya ba, har kuma Allah ya masa rasuwa, kuɗinsu kuma ya nunku ninkin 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 baninkiya. Allah ya kare mu. Na'am.
Mutum zai iya ado da rashin kunya?
Ado da rashin kunya? Ba a ado da rashin kunya ko? Annabi ya ce alhaya'u minal imani, kunya yana daga cikin mene? Imani ko? A ce kai kana ado da rashin kunya kuma ai ya zanto baka da mutunci kenan a cikin al'umma. Ba a ado da rashin kunya. Hasali ma musulunci ya karantar da mu kunya ko? In ka tashi auren mace ma ka auri mai mene? Kunya. Na cewa mata ma in kin tashi auren miji ki auri miji mai kunya, domin inna da kunya ba zai ci mutuncinki ba. In bai da kunya kuma zai kalli idanki ya tsura ma iyayenki ma a shi, wannan ba komai ba ne a wajensa. Da haka kunya ado ne ga mata da maza, amma ya fi kyau ga su iyayenmu mene? Mata. Sai Allah ya kai mu gobe. Allah musallala mu. Alaikum salam. Na'am.
Abin da nake la'akari da shi shine darajar kuɗi faɗuwa take yi.
Eh. Eh.
Darajar take yau.
Eh.
Ƙarfin ta ba ta yi da take gobe.
Eh.
Za ka samu ba mutane na kamar 100,000 yau.
Eh.
In za su da kawai da ya kai kamar 150,000.
Eh.
Lokacin za ka biya 150,000 ɗin, kusan ƙarfin kuɗin ba zai kai 100,000 da aka ba a farko ba. To a wannan yanayin ya kamata a kasance?
To, kun fahimci maganar malam ko? Wasu suna tunanin ƙarfin kuɗin ne, tunda yawanci yanzu kuɗinmu kullum darajarsa ƙara baya-baya yake yi, in ma ba da 'yan kwanakin nan ba da take ɗan kaman farfadowa. Su gani suke idan suka ɗauki kaza suka baka, ɗan lokacin da yake ɗauka tofa kuɗin na darajarsa na ƙara raguwa. In sun ƙara maka 150,000, lokacin da ka kawo musu da ƙarin 150,000 ɗin, wannan kuɗin darajarsa a wannan lokacin bai kai darajar kuɗin 100,000 da suka baka ba a lokacin da suka mene baka. Duk dai wannan ba hujja ba ne ko? Wannan ba hujja ba ne. A shari'a kawai in ka ba wa mutum bashi taimako ne, yawan abin da ka bashi ya baka. Akwai wanda ya mun tambaya a mu da lawan ya ce, to malam, wani ka iya maka waya ya ce da Allah ka turo min da naira 50,000. In ka tura masa 50,000 ɗin nan, banki za su cire maka mene? Caji ko? Wala Allah shi kuma idan ya turo maka da 50,000 ɗin nan, za a sake cire maka wani abu. Sai ka ga yawan abin da kai ka bashi yanzu abin da ya turo maka ya ɗan mene? Ya ragu. To ya halatta ɗan saka masa charges a kai?
Eh, ka san nawa ne charges ɗin da aka cire masa a turo maka, nawa ne in ka tura masa da a cire charges? Yana da kyau kai da aka maka wannan alfarma ka biya kuɗin wannan Charges ɗin.
Charges.
Wannan ba riba ba ne. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ta ba a
Addu'a ai ba a tsinuwa ba a kama sunan mutum su Addu'a wanda ake yi kuma akwai addu'a da tana cikin Muslim Muslim wanda za ka sa sunan mutum ka ce ka faɗa sunan shi, ka kira sunan shi kai a cikin addu'a, Allahumma kulli jara min sharri, ka faɗa ka faɗa ka abin da shi kuma da ba a yi tsinuwa ba ne, shi kawai kana neman abu ne.
Eh. To mu bari zuwa gobe insha Allah. Eh, dan duba Hisnul Muslim din insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, ka sanya albarka cikin rayuwarmu da zuriyarmu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, marasa lafiyarmu na gida da asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, duk wani musulmin da ke cikin kunci ko damuwa, Allah ka yaye masa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya sa.